Saboda haka a lokacin da muka haɗu da shi a Jamus cikin watan 6, a lokacin nan ya gayyace ni in zo nan. A lokacin nan kuma ya ce idan muka zo nan za mu yi magana. Mun yi magana a kan su 'yan ta'adda nuna na Boko Haram. Ya alkawarin zai taimaka mana. Mun faɗi abubuwan da muke bukata, wanda ba sai an faɗi a waje ba, na batun taimakon sojoji, kayan aikinsu, including har da gyaran jiragen sama da masu sauka angulu da kuma jiragen sama masu saka bam. Wani alkawari da ya yi, zai tura mutanen shi su gani sannan su fara kai kayan aiki.
Some rumors in Nigeria say that Shehu Shekau should be dead. Do you have news about him? Is he dead or alive?
Eh, an ce ya rasu, har ma an naɗa wani shi Shekau. An ce ya rasu, amma an naɗa wani wanda yake shugaban shi. Amma wanda aka naɗa ɗin, a labarin da muka ji, ba ɗan Najeriya ba ne ba, ya fito daga wata ƙasa ne. Saboda haka su 'yan Boko Haram wanda suke 'yan Najeriya ne sun fara yin sanyi-sanyi da ta'addancin nasu. Ko da yake ba canza shugabansu kaɗai ba yasa suka fara sanyi-sanyi, a'a, yadda sojojin Najeriya suka tasa musu shi yasa suka samu dalilin wannan suka faɗa, suka fara barin gurin tarzoma suna koma cikin ƙauyukansu.
You've gone 100 days without a cabinet and opposition in Nigeria crying over it. How is been running complex like a country like Nigeria without a cabinet and without a government? And when will you get a new government?
Akwai gwamnati tun da gani na zo nan, akwai gwamnati. Abin da babu shine a ce ministoci. Da ita gwamnatin kanta, wato da shugaban ƙasa da ministoci, ai aikinsu dama ma'aikatan gwamnati suke yi, wato kamar su permanent secretaries da kuma sauran ma'aikatan gwamnati waɗanda sun shekara 15, wasu har zuwa 20 suna wannan aiki. Kowace irin gwamnati ce in ta zo dole ta yi da su, kuma su suke tafiya don su suke da asirin gwamnati. Su ne suka shekara kamar da nace 15, 20, wasu 25, wasu ma har 30 suna aiki. Saboda haka inda suke aiki ba dole sai ma akwai minista ba. Wannan minista siyasa ce, amma tun da siyasa ce wadda aka yarda da ita, dole za a ministoci. Na kuma ce kafin ƙarshen wata za a yi ministoci. Kuma a Hausa an ce rana ba ta ƙarya sai da uwar ɗiya ta kunya. Shi kan shi watan 9 ɗin ya yi nisa. Saboda haka dole zuwa ƙarshen shi aƙalla za a kai sunayen waɗanda ake so su yi ministers a kai ma majalisar tarayya, wanda akan tsarin mulki sai sun yarda da waɗanda za a ba ministocin sannan a ba su. Amma ba haka ne za su kalli fuskar su ba su ce ba su son wannan, ba su son wancan, a'a, sai suna da dalili.